Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana Bashir Halilu Idris. Yau insha Allahu ta'ala zan kawo bayani akan abubuwan da suke kawo wa mata ciwon sanyi da kuma illolin da ciwon sanyi yake yi wa mata da kuma hanyoyin da ake bi don magance ciwon sanyi da kuma yadda ake haɗa magungunan ciwon sanyi wanda mace za ta haɗa da kanta ko da bata je wajen mai magani ko asibiti an haɗa mata ba. Yau muna 9 ga watan Shawwal shekara ta 1441 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 1 ga watan 6 shekara ta 2020. Insha Allahu ta'ala yanzu zan yi muku bayani akan abubuwan da suke kawo wa mata ciwon sanyi ko kuma infection da kuma illolin shi kansa ciwon sanyi ɗin, sai kuma shawarwari da kuma magunguna da ake amfani da su domin magance wannan matsala. Abin da ake cewa ciwon sanyi shi ne samun ƙaiƙayi a gaban mace ko fitar ƙuraje ko fitar ruwa mai wari ko matsalolin rashin haihuwa ko jin zafi lokacin saduwa ko yin tusar gaba da dai waɗansu matsaloli da dama waɗanda daga baya zan lissafa su bayan na yi bayani akan waɗannan abubuwa da suke kawo irin waɗannan ciwuwuka ga mata. Mafi yawa dai wannan ciwon, kamar yadda kowa ya sani, ana iya ɗaukarsa. Idan mace tana da shi, mijinta zai iya ɗauka, haka ma idan namiji yana da shi, matarsa za ta iya ɗauka. Sannan ana iya ɗaukar wannan ciwo sakamakon ƙazanta, dama mafi yawa ƙazanta ce take kawo shi ko kuma rashin kula. Daga cikin abubuwan da suke kawo shi, na farko shi ne akwai rashin canza pant da wuri da mata suke yi. Ya kamata a ce aƙalla mace kullum za ta canza pant sau biyu. In ta tashi da safe daga bacci, ta cire na jikinta ta wanke ta sa wani, ko kuma ta cire idan ya bushe ta kuma canza wani. Amma barin pant ya yi daƙal-daƙal a jikin mace ta yi sati ba ta canza ba ko ta ɗauki kwanaki, wannan yana iya kawo mata ta fara jin ƙaiƙayi, daga baya ta dinga ganin ƙuraje, sannan zai iya haifar mata da ciwo a cikin gabanta ko fitar ƙuraje ta can ciki. Abu na biyu shi ne rashin sanya pant kwata-kwata. Wata haka kawai sai ta ƙi sawa ta ce iska take sha. To tana shan iska kuma tana shan ƙwayoyin cuta. Virus zai shiga, datti zai shiga, ƙura za ta shiga, kowane irin abu mara amfani zai iya shiga gabanta, sannan zai haifar mata da ciwon sanyi. Abu na uku kuma shi ne saka pant a jiƙe da ruwa. Idan mace ta wanke pant ɗinta, ya kamata ta bari ya bushe, kuma in za a shanya shi ɗin, a shanya shi a rana inda rana za ta kashe ƙwayoyin cuta da suke jikinsa, ko kuma ta goge shi da dutsen guga. Amma a ɗauke shi jagab ɗin nan a saka, to shi ma wannan yana iya haifarwa da mace ciwon sanyi ko kuma infection. Sannan yawan yin tsarki da ruwan sanyi, abu na huɗu kenan. Duk sanda mace za ta yi tsarki, za ta kama ruwa, yana da kyau a ce aƙalla dai sau biyu ta kama ruwa da ruwan ɗumi a rana, in tana yin ma fitsari sama da haka ko tana buƙatar ta wanke gabanta sama da haka. Amma ya zamanto ko da yaushe mace za ta ɗauki ruwa mai sanyi kawai ta buɗe randa ta ɗibi ruwa ko ta buɗe bokiti ta ɗibi ruwa ta je ta kama ruwa da shi, wannan yana iya kawo mata ciwon sanyi. Ya kamata a ce aƙalla ta ɗumama ruwan don ya kashe waɗansu ƙwayoyin cuta da suke ciki. Sannan abu na biyar shi ne yin kama ruwa da ruwan da yake zafinsa ya yi zafi sosai. Ma'ana ruwan da ake so shi ne mai ɗan ɗumi-ɗumi. Amfanin tafasawa shi ne zai kashe ƙwayoyin cuta da suke cikin ruwan. Saboda musamman in ruwan rijiya ne, wata rijiyar za ka janyo ruwa sai ka dinga ganin ƙwari a ciki da ƙananan tsutsotsi da waɗansu irin ƙwari-ƙwari. Wani ƙwaron za ki iya ganin sa da ido, wani abun kuma ba za ka iya gani da ido ba. Kawai da kin ɗiba kin sa a gabanki da ‘yan ƙananan tsutsotsin da ba kya iya gani, in ba sa'a ba wata daga nan ta samu wajen rayuwa kenan. Sai ta haifar miki da tsutsotsi, kamar yadda a nan gaba za mu yi bayani wajen illolinsa, za ku ji har da tsutsotsi ma da yake sabbabawa su dinga fita ta gaban mace. Saboda haka to kuma yin amfani da zazzafan ruwa shi ma yana kashe waɗansu sinadarai a gaban mace, kuma yana baiwa waɗansu ƙwayoyin cuta dama su shiga, saboda ya riga ya kashe sinadaran da za su kashe wannan ƙwayoyin cuta. Don haka ruwan da ake so in an tafasa da fari, to in za a kama ruwa sai a bari kuma Ya ɗan salala kaɗan, ya zamanto da dai ɗumi-ɗuminsa haka za a yi amfani da shi. Sannan abu na biyar shi ne, wato abu na shida kai, wanda yake kawo wa mata wannan larura shi ne rashin aske gaba. Ka ga mace gabanta uwa kan namiji, ta tara gashi ya yi buzu-buzu, wani har ya tara datti yana wani jaja-jaja har yana bugawa. To irin wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da suke sawa ƙwayoyin cuta, don masana ma cewa suka yi wanda yake tara gashi baya tsaftace shi, ƙwayoyin cutar da yake ɗauke da su ya ma fi waɗanda ya fi ƙwayoyin cutar da kare yake ɗauke da su. Saboda haka shi barin gashi ko da na kai ne ba tare da ana tsaftace shi ana gyarawa ba, yana tara ƙwayoyin cuta, balantana kuma gashin gaba. To wannan shi ma zai iya sabbaba wa mace ƙaiƙayi da ganin ƙuraje ta ciki ko ta waje da waɗannan alamomi da za mu yi bayanin su nan gaba. Abu na bakwai shi ne wasa da gaba. Idan mace tana yawan sa ɗan yatsanta tana zura shi a cikin gabanta, ko don ta ji daɗi, ko kuma in za ta kama ruwa sai ta sa hannu har can ciki ta abin nan, to yawan sa wannan ɗan yatsan a gaba shi ma yana kawo wa mace ciwon sanyi, zai iya kuma ɗauke mata sha'awa, ya zamanto in namiji na saduwa da ita babu abin da za ta ji, kuma zai haifar mata da ƙuraje da ƙaiƙayi da dai matsaloli da dama. Sannan abu na takwas shi ne yawan cin ɗanyar albasa. Ya kamata mace in tana da sha'awar albasa to ta dinga saka ta a girki ko ta yanka ta a mai ta soya, amma yanka albasa daga baya a cikin abinci, yawan cin ta haka, albasa tana da amfani a jikin mutum, amma yawan cin ta haka kuma yana kawo wa mace warin baki, yana kawo wa mace warin gaba, yana kawo mata wannan lalura ta ciwon sanyi. Duk da ita ma albasa ana amfani da ita wajen magance ciwon sanyi, to amma komai yayi yawa zai iya kawo illa. Yawan cin ɗanyar albasa yana kawo mace wannan larura. Sannan kuma abu na tara shi ne yin amfani da magungunan mata marasa inganci ko kuma yin amfani da su ba bisa ƙa'ida ba. Musamman yanzu da harkar social media ta yi yawa, kawai mace da ta ga an sa hoton wani abu an ce ai wannan yana saukar da ni'ima, sai ta siyo ta sha. Ko kuma an ce in an haɗa kaza da kaza da kaza yana ƙara wa mace kaza, sai ta siyo ta sha. To yawan yin amfani da su ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma wanda ba ƙwararren mai haɗa magani ne ya haɗa ba, zai iya kawo wa mace ciwon sanyi, musamman cushe-cushe da ake yi. A ce ki samu abu kaza ki saka, shi kenan sai ki siyo ki saka. Ki samu abu kaza ki matsi, sai ki siyo ki matsa. Ki samu abu kaza ki sha. Yin amfani da su ba bisa ƙa'ida ba, ma'ana a dinga overdose, kullum sai kin sha, kullum sai kin sha, to ran da baki sha ba, ba za ki ji daɗin mijinki ba, shi ma ba zai ji daɗin ki ba. Wa'innan kuma na mammatsawa, yawan saka su zai iya buɗe ma mace ko ya kawo mata waɗansu illoli dai da dama. Saboda haka sai a dinga kula wajen shan irin waɗannan magunguna. Sannan kuma abu na 10 shi ne daɗewa a kan masai, musamman irin masanmu na gargajiya wanda ake cewa latrine, wanda rami kawai ake yi mutum ya tsuguna a kai, kashin da yake yana shiga ciki. To idan mace tana daɗewa a kan masai, tana waya, wata ma ta je ta zauna tana chatting, wata ta je ta zauna kawai ta tagumi tana tunani. To daɗewa a kan masai ɗin nan a zaune, wannan tururin masan da zafinsa yana tasowa tare da waɗansu ƙwayoyin cuta, kina zaune ba za ki gane ba, amma yana tashi yana shiga cikin gabanki, yana shiga cikin gabanki, sai ya tara miki datti. Ana nan ana nan za ki soma jin ƙaiƙayi ta can ciki, ko kuma ganin ƙuraje, ko dai wasu matsaloli da dama da hakan yakan haifar. Sannan kuma rashin shan iska. Wani lokacin yana da kyau mace ta dinga samun dama ko ta zauna a gaban fanka misali, ba mai yawa sosai ba, ko dai inda yake iska mai tsafta, amma ba wai mace ta dinga yawo babu pant ba, ko kuma ko da yaushe ya zama a haka take, saboda shi guri ne da yake rami ne kuma a ciki yake. Wani lokacin yana buƙatar ya sha a ɗan sha iska. To barinsa kullum a dumɗe ɗin nan shi ma yana iya kawo wari, musamman in ba wata kyakkyawar tsafta wajen yake samu ba. To barinsa ɗin nan a dumɗe ɗin nan ko da yaushe yana cikin zafi da cikin pant da cikin siket da zani da wane ne, shi ma yana iya kawo wa mace wannan matsala ta ciwon sanyi ɗin. Saboda haka shan iska yana da amfani, amma sai a dinga kula a sha iskan mai tsafta, ko a yi fifita, ko kuma a zauna a gaban fanka na ɗan wani lokaci ba mai yawa ba. Sannan kuma musamman ma lokacin da ake lokacin zafi ne. Sannan abu na 12 da yake kawo wannan larura, mun gaya muku cewa ana iya ɗauka. To gaskiya musanyen tufafi, musamman underwears, ki ɗauki pant ɗin ƙanwarki ki sa, ko na yayarki ko na ƙawarki, Kina ganin ai ba matsala, ki dinga aran pant ɗinta kina sawa. To in dai tana da wannan ciwon sanyin, za ki iya ɗauka. Abu na 12 kuma shine akwai lalura ta iska, wanda suke da matsala ta aljani, musamman wanda ake cewa jinnul ashik. Shi jinnul ashik wasu nau'in aljanu da suke zuwa in mace tana bacci suna saduwa da ita. Mace za ta dinga, mafi yawa za ta dinga mafarkin kamar ga wani ya zo yana saduwa da ita, ko ta yi mafarki wani ya zo ya sa hannu a gabanta ya ciro wani abu, ko a cikinta ko a cibiyarta, ko ya sa mata wani abu, ko wasu dabbobi suna saduwa da ita, ko ta dinga ganin kamar ga waɗansu suna saduwa, ko ta dinga ganin mutane tsirara. To mafi yawa shi ma wannan yana daga cikin abubuwan da suke kawo mata wannan ciwon sanyi, saboda in aljani ya zo ya yi wasa da mace, za ta iya kawo maniyyi ko ya sa mata datti a gabanta. To wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da suke kawo irin wannan, kuma mafi yawa za ka gan shi shi mai wahalan magani ne, a yi a yi a yi a yi a ga an sha wahala sosai kafin ya rabu da mace. To aƙalla dai waɗannan abubuwa guda 12 suna daga cikin abubuwan da suke kawo wa mata ciwon sanyi, ko kuma wanda ake kira da infection a turance. Sannan wace irin illa wannan ciwon zai yi wa mace? Kada wata ta ga tana jin ƙaiƙayi ta dinga ganin ai ba wata matsala ba ne ba, ɗan ƙaiƙayi ai kawai sosawa za a yi. To da akwai illoli masu tarin yawa wanda dole sai ya dame ki in baki kula kin nemi magani da wuri ba. Abu na farko shine wannan yana iya haifarwa da mace rashin sha'awa, musamman in budurwa ce, ba za ta gane bata da sha'awa ba wata har sai ta yi aure, za ta ga tana gudun mijinta. Shi ne za ka ga an yi aure kwana 3 an fara samun matsala, sati ɗaya ya fara koro ta, ko ya fara gaya mata magana, ko ta fara gudunsa, ko ya fara ɗauka cewa ma wata lalura ce da ita ta daban. Saboda zai zamanto cewa wannan ƙwayoyin cutar da suke shiga gaban mace, akwai guraren jin taɓi a jikin mace kala-kala, wasu a waje suke, wasu kuma a ciki suke. In ba sa'a ba, ƙwayoyin cutar sai su cinye mata duk waɗannan halittun da suke sa mace ta ji sha'awa. Saboda haka zai zama mace da namiji ya kusance ta, ta zauna a kusa da dutse ko bishiya, duk ɗaya za ta ji. Saboda haka abu na biyu kuma shine ciwon sanyi ko infection yana iya sa wa mace ciwon mara mai tsanani lokacin al'ada da ba lokacin al'ada ba. Tai ta fama da ciwon mara ko da yaushe a cikinsa take, ko mai aure ce ko ba ta da aure. Sannan abu na uku kuma shine yana haifar da ƙurajen mahaifa ko kuma toshewar mahaifan ma baki ɗaya. Wannan ƙurajen da suke iya fitowa a gaban mace ta waje, to suna iya fitowa ta ciki, kai suna iya zarcewa har can bakin mahaifarta ma ya zamanto ya yi kaca-kaca da ƙuraje. Shi yasa idan za ta yi al'ada take shan wahala sosai, in za ta haihu take shan muguwar wahala, ko kuma ya zamanto ƙurajen da wannan dattin da yake taruwa har ma ya toshe mata bakin mahaifarta. Wanda shi kansa toshewar bakin mahaifar nan kuma yana da illolinsa masu yawan gaske, wanda zai iya ɗauke mata al'ada, zai iya sa mata rashin haihuwa da dai abubuwa dai da dama. Amma dai yana iya kawo mata ƙurajen mahaifa, tai ta jin wato suka ta ciki, ba kuma yadda za ta sosa. Sannan kuma ko da yaushe, ko za ta yi al'ada ko ba al'ada za ta yi ba, za ta ta fama da wannan ciwon mara ɗin. Sannan kuma abu na huɗu shine yana sa mace ta dinga al'ada baƙi ƙirin mai wari. In za ta yi al'ada ta maimakon ta ganta brown colour, sai ta ganta baƙi ƙirin, kuma sannan da wari mai shiga kai, wari mai damuwa. Sannan kuma abu na biyar, yana sa mace ta dinga ganin farin ruwa mai wari yana zubo mata, ko ta dinga ganin wani abu kamar dusar awara haka, wani damamme yana fito mata, ga wari ba daɗi. To ciwon sanyi duka yana kawo wannan matsalar. Sannan kuma wato yana sanyawa a dinga jin mace tana wari mara daɗi, kuma a rasa daga ina warin yake fitowa a jikinta, duk irin wankanta kuma. Tana zuwa tana zauna a kusa da mutane, sai a ji wari yana bugawa, a dinga cewa warin ƙashi take, ta je tai ta wanka da sabulai kala-kala, ta feshe jikinta da turarurruka, amma sai dai in ba za ta fito ɗin ba. Ko wandonta ta cire ta ajiye, sai an ji yana bugawa. To sanyi yana kawo irin wannan sanyin infection. Duk da dai akwai sanyin ƙashi, shi kuma wanda yake sa warin jiki, shi kuma duk jikin mutum ne zai dinga bugawa. To shi ma wani nau'in wari ne daban, amma dai muna magana ne akan wato nau'in sanyi ne na daban. Amma dai yanzu muna magana ne akan wannan sanyin mara ɗin ko infection wanda yake haifarwa da mata irin waɗannan matsaloli. Sannan kuma abu na bakwai shine yana sa jin zafi lokacin saduwar aure da kuma ganin jini a maimakon ta ga ruwa yana fito mata. Wa'innan ƙurajen da suke faruwa a gaban mace suke fiffito mata sa iya yin girman da sun faffashe, sun ma haɗu, sun ma zama gyambo Wani ciwo ne na musamman a cikin gabanta. In ba ta da aure, wataƙila ba lallai ta dinga jin sukarsa ba, amma da ta yi aure, lokacin saduwa sai ya zamanto wannan ciwon ake fama mata, ake fama mata, sai ta dinga jin kamar za ta mutu. Wata kuma lokacin da ake saduwa da ita, maimakon a ga ruwa yana fito mata da ake cewa ma'ul lazza ko makamancin irin wannan ruwan, sai kawai ana cikin saduwa da ita sai kuma a dinga ganin jini, saboda ciwo ne a cikin gabanta ba a sani ba. Da an fara taɓa gurin shikenan, sai kuma jini ya ɓarke ya dinga zuwa, har a ɗauka cewa al'adarta ce ta zo. Wata ma ta ɗauka aljanu ne da ita, ta ce ba ta ganin jini sai an zo saduwa da ita kawai sai al'adarta ta zo, in an daina kuma sai al'adar ta ɗauke. To ciwon sanyi ma yana kawo wannan lalurar. Abu na takwas shine yana rikita wa mace kwanakin al'adarta su dinga ƙaruwa ko kuma su dinga raguwa. Shi wannan sanyin yana iya sa wa jinin al'adar mace ya dinga daskare mata a mararta, kamar yadda shan ruwa mai sanyi ma yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suke kawo wa mace ciwon sanyi, da zama a ƙasa a kan tile mai sanyi ko kan siminti mai sanyi, mace ta zo ta jaɓe a haka ba wani ɗan shimfiɗa, da gabzar ƙanƙara da mata suke yi. Wannan ƙanƙarar sai ta sa wannan jinin ya daskare a cikin mararki, kamar yadda ita ma ƙanƙarar take daskararriya. To maimakon jinin ya zamanto yana sulalewa yana fita daga jikinki, sai ya zamanto ya daskare, sai ya dinga fitar miki wani guda-guda. Maimakon ya kwana 3 yana fita, sai ya kwana 5 ko kwana 6 yana fita. Ko kuma idan wanda ya ɗan daskare, wanda ya ɗan narke ya ɗan fita, sai daskararren ya tsaya, sai kiga kamar al'adar ta ɗauke, sai kin je kin yi wanka, wataƙila ma kina cikin sallah, sai kiga kuma ta ci gaba da zuwa. Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da wannan ciwon sanyi yake kawo wa mace. Sannan kuma abu na tara shine yana sanya wa mace tusar gaba, wanda mace za ta, kamar yadda ake yin tusa ta baya ta dubura, to haka mace za ta dinga jin iska fut ta fita ta gabanta. To irin wannan shi ma ciwon sanyi yana kawo irin wannan matsala. Abu na 10 kuma shine yana sanya wa mace yawan ɓarin ciki ko kuma rashin shigar cikin kwata-kwata. In akwai sanyi da yake damun mace, zai iya sawa da ta samu ciki ya ɗan yi ‘yan kwanaki kaɗan sai ya zube, ko ‘yan watanni kaɗan sai ya zube, a rasa mene ne matsala. Ko kuma ciki ya ƙi shiga kwata-kwata saboda datti ya je, kamar yadda na yi bayani tun a farko, yana iya toshe bakin mahaifa. Datti ya je ya toshe bakin mahaifar nata. Duk sanda aka sadu da ita, babu yadda za a yi wannan ƙwan haihuwar na namiji ya iya samun dama ya shiga cikin cikin mahaifarta, ballantana har a ƙyanƙyashe shi ya iya samar da ɗa. Saboda haka yana daga cikin abubuwan da sanyi yake kawowa, yana iya kawo rashin shigar ciki kwata-kwata, ka ga mace ta yi shekara 5, shekara 7, shekara 10 ba ta samu ciki ba. To shi ma sanyi yana daga cikin abubuwan da suke kawo irin wannan matsala. Abu na 11 kuma shine in ya yi ƙarfi sosai yana ma iya hana mace haihuwa kwata-kwata. Sam-sam ma wata sai dai ta haƙura da haihuwar. An san dai komai Allah ne yake bayarwa, amma mafi yawan abubuwa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya musu sababai, akwai sababi. To sanyi yana daga cikin sababin da Allah ya sa idan ya yi wa mace yawa zai zamanto cewa kwata-kwata ma ya lalata mata mahaifar, kamar yadda yana iya kaiwa ga a ma cire wa mace mahaifar ma daga jikinta kwata-kwata idan ya yi yawa. Abu na 12 shine wani sanyin alama ce ta zaman aljanu a jikin mace, musamman irin sanyin da za a yi ta fama da shi, a yi ta shan magunguna, a yi ta zuwa asibiti, a yi ta gwaje-gwaje, a yi ta aune-aune, a kasa gane mene ne yake damunta. Wani asibitin a ce mata sanyi ne, wani asibitin a ce ba shi ba ne, wani asibitin a ce ba ma a ga komai ba. To gaskiya mafi yawa matsala irin ta jinnu ma tana kawo irin wannan matsala. Amma da akwai hanyoyi da kuma wasu magunguna da ake yin amfani da su domin haɗa maganin infection cikin sauƙi, wanda in Allah ya yarda in dai mace ta yi amfani da shi ko kuma ta haɗa yadda ya kamata, to insha Allahu wannan magani zai yi mata amfani, sannan kuma za a samu waraka insha Allahu ta'ala. Zan yi bayanin waɗannan magunguna da yadda ake haɗa su a bidiyo na gaba. Saboda haka sai a saurare ni nan gaba kaɗan, idan na saka wannan bidiyo zan yi bayani akan yadda ake haɗa waɗannan magunguna, saboda ina so in yi bayanin hanyoyin da yawa, kamar magunguna kamar kala 20, yadda kowacce mace za ta iya zaɓen wanda za ta ya fi mata sauƙi. Zan yi bayanin yadda ake haɗa sabulu da ake kama ruwa da shi wanda yake maganin wannan warin da ƙurajen. Zan yi bayanin mai da ake haɗawa ko oil na matsi wanda zai sa mace ma ta ƙara matsewa da ƙarin sha'awa da kuma kashe mata wannan ƙwayoyi.
Da kuma magunguna kala-kala na sha. Zan dai yi bayanin hanyoyin da dama gaskiya insha Allahu ta'ala. Wanda yake buƙatar ƙarin bayani ko kuma irin waɗanda muke haɗawa, kamar magungunan da suke haɗe ɗin, mutum na buƙata wanda ba zai iya haɗawa ba, ko kuma idan ya haɗa ma zai masa yawa, ga lambar waya ta nan 081 62 600 700, wato 081 62 600 700. Sunana Bashir Halilu Idris. Wassalamu alaikum warahmatullah.